Jama'a, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wannan fage tamu, wato Voice It with Asma, a inda ni Asma Gambo nake kawo muku labarai masu ilmantarwa, nishadantarwa da kuma faɗakarwa. A yau za mu ci gaba ne da labarin Zan Rayu da Ke episode 13. A sha sauraro lafiya.
Mun haife ki, mun tarbiyyantar da ke, mun ilimantar da ke, yanzu kuma za ki zama bango a rayuwar waɗansu.
Taskira, asirin mai ɗaki.
Ana neman sati ɗaya da komawar Firdausi gida, shiru kake ji tamkar an aika bawa garinsu, domin Ahmad ya tattara ta ya watsar gefe guda. A tunaninta ba za ta kai ga kwana a gida ba, zai zo cikin rawan jiki yin bikonta. A tunaninta ba zai taɓa iya kwana shi kaɗai ba, ba tare da ita ba. A tunaninta zuwa yanzu ya ci a ce ya gane babban kuskuren da ya tafka wajen haɗa ta da wata banza can. Aka ce ƙuruciya dangin hauka ko? Lallai Firdausi. Ganin aka san hakan ya sa ta cikin matuƙar tashin hankali, amma gaba ɗaya Mimi ta kau da idanunta. Ba ta so ta yi maganar Ahmad ɗin ko da wasa. Hakan na ƙara saka Firdausi cikin damuwa domin tana matuƙar kewan mijin nata. Kwance take a kan gadon ɗakin Anti Mufida, ta yi zurfi cikin tunani. Anti Mufida ce ta taɓa ta ganin yadda ta yi nisa ta zurma cikin tunani sosai. Wai ba za ki raba kanki da tunanin wannan mijin naki ba, wanda bai san kina yi ba? Ba za ki raba kanki da Ahmad ɗin nan ba? Miƙewa ta yi, ga mamakin Anti Mufida kuka ne a idanunta. Kallon Anti Mufida ta yi yayin da ta furta, "Haba anti, ta yaya kike so in manta da mijina? Ta yaya zan manta da shi bayan muna tsakiyar shan soyayya na bar shi, na rabu da shi? Na san Ahmad bai kyauta ba, amma wallahi ban shirya rasa shi ba, ban shirya ba, musamman akan wacce na san bata fi ni da komai ba. Na taɓa ganin hotonta a cikin wayarsa. Gudun kada in kawo zargin wani abu yasa ban taɓa tunanin budurwarsa ba ce. Anti, ba zan bar ma wata mijina ba. Ina nan, amma wallahi zuciyata tana can wurin shi. Ina tunanin kada dai a ce na kashe maciji ne ba tare da na sare kanshi ba. Kada a ce na bar Ahmad ne domin ya gyara halinsa ba tare da sanin cewa wata dama na bashi ba wanda zai ƙara kasancewa da ita dare da rana. Ina gudun kada ya koma mata ni kuma ya manta ni a gidanmu. Bayan ya maida ni ƙaramar bazawara, ba zan iya jure rasa mijina ba anti. Don Allah ki sama min mafita domin Mimi ko maganar Ahmad ba ta so a yi yanzu. Ta ɗauki zafi da shi sosai. Anti, don Allah ki taimaka min. Da alamar igiyoyin aurena suna rawa. Wallahi ba za ku taɓa gano kaina ba muddin na rasa mijina." Firdausi ta furta cikin tsananin damuwa. Kallonta Anti Mufida ta yi cikin matuƙar tausayin ganin yadda ƙawarta take matuƙar ƙaunar mijin nata. A da ko kaɗan ba ta tausaya ma Firdausi, ganin ita kaɗai ta damu da Ahmad, shi bai damu da rashinta ba. Domin da ya damu da rashinta, da ya zo ya ba da haƙuri zuwa yanzu. Doguwa ajiyar zuciya Anti Mufida ta saki yayin da ta kalli Firdausi bakinta ɗauke da maganganu. Mafita ɗaya ce idan har kina so ki dawo da hankalin mijinki kanki. Idan har baki raba Ahmad da munafukar yarinyar da ke buɗe masa ido ba, ina tabbatar miki da ko shekara 1000 za ki ɗauka tare da Ahmad ba za ki taɓa gane kanshi ba, ba za ki taɓa yin daraja da farashi a idanunsa ba, domin duk wani abin da za ki yi ba za ki burge shi ba, matuƙar tana tare da shi. Irin wa'annan matan sun fi kishiya hatsari, domin su ne ake kiransu da kishiyar waje. Matuƙar baki ci mutuncinta ba, baki raba mijinki da ita ba, to wallahi sai kin gwammace da ma auro ta yi ya kawo ta cikin gidan. Gara ku buga kishin da ita, ido na ganin ido. Anti Mufida ta ƙarasa zancen nata da dukkan gaskiyarta. Hakan ya ƙara dagula ma Firdausi hankali. A tunaninta duk abin da Anti Mufida ta faɗi ba shakka gaskiya ne, tunda gashi ta fara ganin zahiri yanzu. To yanzu menene mafita? Anti, ya kike ganin za mu yi? Kisan duk wanda ya riga ka kwana dole zai riga ka tashi.
Yadda ta hana ni kwanciyar hankali da zaman aure a cikin gidan mijina, sai na mata rashin mutunci fiye da abin da ta yi min. Sai ta dinga ba da tazara 100 tsakaninta da mijina. Wallahi anti, yadda nake jin raina a yanzu, anti, ba wanda zai iya hana ni cin mutuncinta wallahi. Firdausi ta furta tana jin zuciyarta na faman suya. Wani mahaukacin kishin Aisha take ji a ranta, a ganinta ita ce dalilin da ya sa Ahmad ke neman juya mata baya, ba tare da ta san Aisha ba ta tare da Ahmad a halin yanzu ba, ba tare da ta san halinta shine silan shiganta cikin duk wata damuwa da take ciki a halin yanzu. Allah shi kyauta. Da kyau ƙanwata, ashe duk yadda nake da zafin kishi kin mafi ni? Kin min daidai, faɗin Anti Mufida kenan, wacce za ta kasance kusan sa'ar Aisha a wajen shekaru. Zuwa lokacin bata da wani tsayayye, amma ita ce a kan gaba wajen ci ma 'yar uwarta mace mutunci. Bata yi la'akari da babu wanda ya san gobe ba sai Allah, domin ruwan da ya daki ɗan uwarka yau, shi zai dake ka gobe. Yanzu anti, ya za a yi, domin ban san komai a game da ita ba, ban da sunanta da hotonta? Kada ki damu, ki bar komai a hannuna. Akwai wanda zan ba aikin binciko min ita a duk inda take, ko da kuwa ta ɓoye ne a cikin cikin mahaifiyarta. Kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Idan akwai naira, nothing is impossible, domin dukiya na jin maganar mai ita ne. Ki bani kwana 2 tak, komai zai zo ƙarshe. Ahmad zai kasance naki kuma ke kaɗai har abada. Ina tabbatar miki da hakan cikin kakkausan murya ƙanwata. Wai, Anti Mufida ta ɗau zafi. Safiyar ranar Monday. Fatima ce ta fito cikin shirin zuwa ofis kamar ko da yaushe. Bayan ta gama karyawa tana shirin barin gidan, Momi ta miƙo mata madaidaiciyar roban faro na ruwa ɗauke da markaɗaɗɗen tataccen ganyen ugu, wato ugu leaves. Gashi, kada ki manta, an jima ki zuba madaran ruwa ki sha. Dan ma kin dage sai kin je ofis ne yau, amma gaskiya ba a san raina ba. Ganin yadda ciwon nan ke taɓa ki sama-sama, daga ganin jikin nan naki Fatima, ba ki jin daɗinsa. Amma kin ƙaryata ni, kin ce ba haka ba. Momi ta furta cikin tsananin damuwan ganin yadda yanayin Fatima ya canza kwana biyun nan. Idanunta sun yelo kaɗan yayin da farcen hannunta suka yi fari tas, hakan na nuna alamar rashin jini ko ruwa a jikinta. Amsa Fatima ta yi tana ma Momi godiya, a zuciyarta tana ƙara gode wa Allah da ya ba ta nagartacciyar uwa irin Momi mai tsananin lura a kan lamarin yaranta. Ko kaɗan ba ta sakaci wajen kula da su. Sallama ta yi da Momi kai tsaye ta bar gidan, amma har ga Allah ita kanta za ta fita ofis ɗin ne don ba ta da yadda za ta yi, tana matuƙar jin jikinta, musamman gadon bayanta da kwankwasanta da take ji tamkar za su karye. Gudun samun matsala wajen aikin nata ya hana ta kashe ranar yau. Ta tabbata cewa muddin ta kai kanta asibiti, tabbas za su riƙe ta, wataƙila ma su ce su ƙara mata wani jini. Hakan ya sa take cin duk abin da ta san zai bata jini a jikinta. Tana matuƙar son aikinta. Jin an fara ƙananan maganganu a kan yawan fashin da take yi, duk da a bisa lalura ne, amma tana gudun kada hakan ya yi sanadin aikin nata. Hakan ya sa ta daure za ta je a yau.
Kamar yadda kuka sani, ina son girki. Na fara girki tun ina shekara 7. Hakika ina son dambun tsaki, musamman in ya ji gyaɗa da kuma zogale. Haka zalika, ƙwarewa ta ce ta sa na ci gwagwarmayar gasar Muna Ƙwarya. Taskira asirin mai ɗaki. Sunana Anisa Lawal.
Tun da ya ga fitar motarta, Ahmad ya bi ta a baya ba tare da ta san yana binta ba. A hakan har ta kai wajen aikin nata. Fitowa ta yi daga motar tata tana shirin barin wajen ta ji an kira sunanta ta baya. Fatima ya kira ta, hakan ya sa ta waiga a tunaninta wani ne daban. Ganin shi ya sa ta shan mur sosai, domin ba ta yi zaton sake ganinsa a rayuwarta ba, don ta daɗe da saka nambar shi a cikin blacklist saboda tsananin yadda yake damunta da kira kullum. Ci gaba da tafiya ta yi hankali kwance tamkar bata ga kowa ba. Don girman Allah ki tsaya ki saurare ni Fatima. Na yi kuskure. Don Allah Fatima, wallahi na ga illan da rashin ki ya ja min. Ki sake bani dama ta biyu Fatima. Ki bani dama ta biyu, ba zan baki kunya ba a wannan karan. Na miki alkawari Fatima. Ki bani dama nan da wata 3 mai aure. Da gaske nake Fatima.
Ban san na yi babban asara ba sai da na bari kika ƙubce min, don Allah ki haƙuri. Ya faɗi tare da hanzarin ƙarasawa ya sha gabanta. Kallon shi ta yi, murmushi a kan saman fuskarta cikin rashin damuwa, domin har ga Allah ta daɗe da kulle shafinsa a tarihin rayuwarta. Ahmad kenan, ai daƙiƙi ne ke maimaita aji. Alhamdulillah, domin ina da ɗan basira na. Tarayyan da na yi da kai na shekaru 4 a wajena tamkar wani mummunan mafarki na yi, wanda kullum nake ƙara gode wa Allah da ya hanzarin farkar da ni. Ka daida damuna, ka bar ni in ji da hidimata ta yau da kullum. If not, wallahi, wallahi zan maka abin da baka yi zato ba. Kallon windon ofis ɗinsu ta yi ta ga ana leƙensu, ta san su Oga Umar ne ke gulmarta. Mace sai shegen girman kai da baƙin jini, duk cikin shekarun nan da wancan kawai na santa, kuma ba aurenta zai yi ba. Ba na ganin sa kwana biyun nan, na ɗauka kasuwanta ta tashi ne. Oga Umar ya furta, sauran na ƙara nasu gulman. Ganin ana kallon su ya sa Fatima ta wuce ta gefensa saboda gudun ƙananan maganganu. Barin shi ta yi a nan yana faman tunani cike da zallan da na sani. Shigewa ciki ta yi tana hango yadda ake ƙara kallon su ta windon ofis ɗinsu. Ko da ta shiga, bayan ta gaisa da kowa, sai ta gan har lokacin akwai masu leƙen Ahmad ta windo, wanda gulma ce ke cin su a ransu, ganin yadda Fatima ta wulaƙanta kyakkyawan saurayi a kan idanunsu. Wasu a ransu zaginta suke tare da mata fatan haka za ta ƙarasa rayuwarta ita kaɗai. Tana jin su suna gulma ƙasa-ƙasa, bata tanka musu ba domin ba shine a gabanta ba. Sai da Ahmad ya kwasi awa 1 a wajen ofis ɗinsu tare da addu'a Allah ya sa ta fito ya ƙara gwada sa'arsa. Ganin alamar ba zai samu nasarar ganinta ba, ya sa ba dan ya so ba ya bar wajen domin zuwa wajen nashi aikin. Misalin ƙarfe 12 rana, jikin Fatima ya rikice sosai. Duk yadda Zainab ta so ta koma gida, ta ƙi. Babu yadda Zainab ba ta yi ba, amma ta ƙi tafiya gida. A cewarta za ta iya daurewa har a tashi. Ganin alaman ba za ta tafi gidan ba ya sa Zainab fita wajen ofis ɗin nasu kai tsaye lambar Momi ta kira, ta shaida mata abin da ke faruwa. Godiya Momi ta yi tana shaida wa Zainab ɗin ga ta nan zuwa yanzu da kanta za ta zo ta ɗauke ta. Kashe wayar Momi ta yi tana faman mita cikin takaici ta furta. Yarinya sai kafiya, aiki ya fi lafiyar ki ne? Ai daga gani, na san jikin nata ba ta jin daɗi, amma ta dage sai ta je aikin. Bari in je da kaina in ɗauko ta, ba zan bar ta ta kashe kanta wajen faranta ma wasu ba. Don ma aikin na ɗebe mata kewa ne da na ce ta bar shi. Momi ta furta daidai lokacin da Almustapha da Khalid babban yayan Fatima suka shigo a tare. Jin Momi na faɗa ya sa su tambaya ta dalili. Shaida musu ta yi cewa Fatima ce ciwon ta ya tashi kuma tana can wajen aikin, ta ƙi yarda ta dawo gida. A cewarta za ta iya daurewa har a tashi aiki. Wai an fara magana tana yawan fashi. Ku ji fa, ba sai da lafiya ake komai ba, Momi ta furta. Momi, bari in je, Almustapha ne ya katse Momi. Bari in hanzari in ɗauko ta, bari in ɗauko ta, mota ta na waje, ya furta cikin tsananin damuwa. To bari in bi ka mu je. A'a Momi, ku zauna, yanzu zan dawo da ita, bari in je, ina zuwa, ya yi hanzarin barin wajen cikin rawan jiki. Firdausi da Anti Mufida ne suka faka motarsu a harabar ma'aikatan su Fatima. Kai tsaye ciki suka nufa, sai faman masifar Firdausi take yi, duk inda suka wuce sai an kalle su. Fuskar su kaɗai zaka kalla ka ga alamar rashin rahama a cikinta. A daidai lokacin aka kira wayan Anti Mufida, sai Fatima ta ƙarasa ita kaɗai. Da sallama ta shiga ofis ɗin su Fatima. A lokacin Zainab ta je musu takeaway ɗin abincin rana, ganin ana neman ƙarfe 1. Amsar sallamar ta aka yi. Hakan ya sa Firdausu ta hau raba ido tana ƙare ma 'yan wajen kallo, musamman matan da ke aiki a wajen. Ganin bata ga Fatima ba, ya sa ta kallon Oga Umar wanda ke faman binta da kallon ƙurilla. Don Allah Fatima Muhammad Madibo nake nema, Allah ya sa tana nan. Eh, tana nan, ga ta can, ita ce wadda ta kifa kanta a jikin tebul ɗinta, da alama bacci take domin ba ta jin daɗi. Amma wace ce ke? Ina fatan lafiya, ya faɗi yayin da Firdausu ta bi shi da kallon banza. Idan ma lafiya ce ta kawo ni ko aka san haka, yanzu ne za ka tabbatar. Kai tsaye, Firdausu ta yi hanzarin ƙarasawa inda Fatima ta kifa kanta ba tare da ta san wainar da ake toyawa ba.
Domin bata daɗe da shan magani ba, hakan ya sa bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. A matuƙar razane ta miƙe, jin yadda ruwan sanyi ke ratsa jikin nata, tun daga saman kanta har zuwa wayanta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ta faɗi a kiɗime cikin rawan sanyi. Waige-waige take yi domin ta ga wanda ya mata wannan tozarcin. Caraf idanunta suka sauka akan 'yar ƙaramar budurwa mai ƙananan shekaru, ƙanwar ƙanwar bayarta. Tana binta da ƙasƙantaccen kallon wulaƙanci. Cikin matuƙar ɓacin rai Fatima ta furta, "Ke wace irin mahaukaciya ce? Wannan wani irin hauka ne? Baki da hankali ne zaki bin wanka da ruwan sanyi? Me haka?" "Eh, ban da hankali, ba ni da shi, baki ga hauka ba tukunna. Sai na gama yamutsa ofis ɗin nan, na hargitsa shi, na kifa shi ƙasa, na kuma juya sa da tashin hankali da masifa." Firdausu ta furta tana nuna ofis ɗin da duka hannayenta biyu. "Bala'in da na kawo, wallahi sai ya shafi duk wanda ke cikin gurin nan. Sugar aunty, husband snatcher kawai."
Look everywhere, look in different places. So many people winning all over the world. The time has come, the moment we've been fighting for. So many women winning all over the world. So stand up, stand up for 'cause you can, and you can be a leader in anywhere that you go. You are the spice, you are the seasoning. You got the recipe, you can be whatever you want. Yes, you are the flavor, as beautiful as the rainbow. You got the recipe, you can do whatever you want. You've got the recipe.
To jama'a, mun zo ƙarshen episode 13 kenan. Har ila yau ni Asma Gambo nake ce muku ku huta lafiya.